Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bi huda. ‘Yan uwa masu sauraron mu a wannan kafa ta sada zumunci, muna muku barka da dawowa a wannan bayani da muke yi, wanda mun zo a kusan ƙarshe-ƙarshe na bayani akan hanyoyi waɗanda suke taimaka ma mai tafsiri, wato matakai da ya kamata mai tafsiri ya bi. Mun tsaya ga mataki na ƙarshe wanda mai tafsiri bai samu bayani na Alƙur'ani ba, inda Ƙur'ani ya fassara kansa, bai samu kuma bayani na manzo sallallahu alaihi wasallam ba akan wannan ayat, bai samu bayani na sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam ba akan wannan ayat, haka bai samu bayani na tabi'ai ba. To a nan ne zai tsallaka zuwa ga kashi na biyu daga cikin kashe-kashen tafsiri, shine at-tafsiru bir ra'ayi, wanda mun ambaci daga cikin sharuɗa da ya kamata mutum ya kasance ya samu. Akwai sanin lugha ta Larabci, akwai sanin asbabun nuzul tare da misalai da suka gabata. Daga cikin abun da ake so kuma malami mai tafsiri ya kasance ya samu, akwai sanin ilimin annasikh wal mansukh. Wajibi ne ga mai tafsiri kafin ya yi ijtihadinsa a cikin tafsiri ya san ilimin annasikh wal mansukh. Dalili kuwa, zai iya zuwa ya yi bayani wanda zai iya gina hukunci, alhali hukuncin nan an shafe ayar da ka bayani akan wannan hukuncin. Kaga sai ya ɗora mutane akan abun da ba haka addini ya tsara ba. Wajibi ne mutum ya san ilimin annasikh wal mansukh. Haka wajibi ne mutum ya fahimci aƙida ingantacciya, ya zamo yana da aƙida lafiyayya, ya san aƙida wadda ta yi daidai da alkitabu was sunna, saboda kada ya bi hanyoyi waɗanda zai iya ɗora mutane ba tare da wataƙila ma ya sani ba ga aƙida wadda bata dace ba, wadda ta saɓa ma alkitab was sunna. To kaɗan daga cikin sharuɗɗa waɗanda ya kamata a ce mai tafsiri ya cika. To sai waɗannan ababe da aka ambato shi, sai mutum ya samu ilimi ya goge a kansu, koko idan ya karanta wasu littattafai da aka rubuta akan waɗannan fannonin za su wadatar? To kasancewar kai mai tafsiri ba asali tafsiri ba ne kakai, kamar tarjama ce kakai ta masu tafsiri. To idan a ce ka fahimci wato Larabci ta inda za ka karanta littafi ka fahimta da kanka, to ya isa kawai ka karanta tafasir. Kowane ɓangare akwai littattafai da aka rubuta akan wannan ɓangaren. Misali, abin da ya shafi nahawu, akwai littattafai na tafsiri waɗanda suke taimakawa game da abin da ya shafi nahawu, kuma akan nahawu galibi waɗanda suka rubuta su suka fi maili, suka fi tarkizi. Kamar a nahawu akwai tafsiri na Abu Hayyan, tafsiru Abi Hayyan Al-Bahrul Muhit, wannan cike yake da nahawu. Akwai irin tafsirin Ad-Durrul Masun na Saminul Halabi, shi ma cike yake da wato abin da ya shafi nahawu. Idan maganar irin balaga kake magana, akwai tafasir irin At-Tahrir wa Tanwir na Ibn Ashur.
Akwai Anwaru Tanzil na Baidawi, akwai irin Irshadu Aqli Salim na Abu Su'ud. Duka waɗannan suna taimakawa wajen abin da ya shafi yin tafsiri da balaga. Idan abin da ya shafi asbabun nuzul kake nema, ga littattafai nan da aka rubuta, kamar tafsirin ko kuma in ce littafin asbabun nuzul na Wahidi, asbabun nuzul na Wahidi. Akwai irin asbabun nuzul wanda Suyuɗi ya rubuta shi ma, Lubabun Nuqul. Akwai Al'ujab fi bayanil asbab na Ibn Hajar. Akwai Al-Isti'ab wanda malamai sun yi ƙoƙari har da hukum suna yi na asbabun nuzul ɗin, cewa wanga inganta ko bai inganta ba a cikin Al-Isti'ab fi bayanil asbab, da littattafai daban-daban. Irin abin da shafi garib kake nema, akwai irin su Garibul Qur'an na Ibn Qutayba, irin su Garibul Qur'an na Sijistani, irin su Garibul Qur'an na Ibn al-Jawzi da sauransu. To wannan ko da mai tafsiri zai duba wato littattafai na tafsiri da aka rubuta da wannan ɓangaren, wannan shi ma zai taimaka. Idan ayoyi kaka magana na ahkam kana son ka duba malaman da suka rubuta tafsiri, akwai Ahkamul Qur'an, littafai na Ahkamul Qur'an. Kowace mazhaba kake, akwai littafin da aka rubuta game da abin da shahi ayoyin ahkam. Kamar mazhaban mu ta Malikiyya, akwai irin Ahkamul Qur'an na Ibn al-Arabi al-Maliki. Akwai irin tafsiri na Qurtubi wanda shi ma akan Ahkamul Qur'an ya fi rakkaza akan ayoyin ahkam. Idan mazhabar ka Shafi'iyya, akwai abun da ya shafi Ahkamul Qur'an na Baihaqi, akwai Ahkamul Qur'an na Ilki al-Harrasi, duka wannan na Shafi'iyya ne. Akwai Ahkamul Qur'an na ɓangaren Ahnaf, kamar Ahkamul Qur'an na Tahawi da Ahkamul Qur'an na Jassas. Duka mai tafsiri in ya koma gare su zai ga abin da malamai suka ambata, ko da bai karanta littafan fiqhu sosai yayi zurfi ba, to ayoyin dai da ya so ya magana akan su, to malaman tafsiri sun yi rubuce-rubuce, sai ya duba, domin kamar tarjama ce yake yi ta littafan tafsiri. Wannan shi ma zai taimaka. To sai mu taƙaita ga wannan hanyar ta biyu, wadda ita ce muka gama bayani ta matakai da ya kamata mutum ya bi daga wannan sai wannan. To sai daga cikin abubuwa da suke taimakawa, abu na uku shine ɗaukar usulubi cikin asalib na tafsiri wanda zai yi daidai da mutanen da kake yi ma tafsirin. Domin mutanen da kake wa tafsirin su ma sai ka kalle su. Akwai usulubin tafsiri wanda zai daidai da su, akwai wanda ba zai daidai da su ba, wataƙila zai musu nauyi. Malaman tafsiri suna da asalib na tafsiri kamar guda huɗu. Akwai usulubi na tafsiri wanda suke ce ma at-tafsiru tahlili. Wannan shine na farko. Akwai usulubi na tafsiri da suke ce ma at-tafsirul muqaran. Akwai usulubi na tafsiri da suke ce ma at-tafsirul mawdu'i. Akwai usulubi na tafsiri da suke ce ma at-tafsirul ijmali. Kowane nau'i ne na tafsiri wanda zaka ga ya dace da waɗannan mutane, wannan kuma ba shi ya dace da waɗannan ba, ga wanda ya dace da su. To hanyar da za ta taimaka mai tafsiri shine ya kalli mutanen da yake wa tafsiri, ya ɗauki usulubin da ya dace da su. Sai mu zo ga bayanin kowane ɗaya daga ciki. At-tafsiru tahlili usulubi ne na tafsiri wanda mai tafsiri zai zo ya dinga bayani tiryan-tiryan na kowace gaɓa da ya samu a cikin ayan nan.
Idan ya isko ayat akwai nahau cikinta, sai ya tsaya bayani akan wannan nahawun da bayanin mazahib na malaman nahawu akan waɗannan, akan wannan gaɓar da yake magana a kanta. Bayani na balaga sai ya yi shi, bayani na ahkam sai ya zo ya bayyana ahkam, ga hukunce-hukunce, ga mazahib na fuqaha a ciki, asbabun nuzul sai ya ambato, da sauran duk abun da ayat take ƙunshe da shi zai zo ɗaya bayan ɗaya na bayani a kansu. Wannan nau'i na tafsiri za ka ga bai dace da ka ce za ka yi ma game garin mutane shi ba. Dalili kuwa saboda wataƙila zurfin iliminsu ba zai ɗauki wannan bayanin ba. Idan ka zo kana yin sa, za ka ga ya musu nauyi, sai su rasa me za su kama cikin bayanin naka. Amma wannan usulubi na tafsiri ya fi daidai da ɗaliban ilimi waɗanda suke da wato kafuwa a cikin ilimi. Wataƙila malami ne kai a wata jami'a cikin jami'o'i, sai ka yi ma ɗalibanka tafsiri irin wannan usulubi. Wataƙila ɗalibai ne gare ka kafaffu, ko da a zaure ne, sai ka masu wato irin wannan tafsiri. Ɗalibai ne a cikin wasu ma'ahid masu ƙarfi, sai ka masu wannan usulubi saboda su ƙaru, domin usulubi ne na ɗaliban ilimi. Yanzu misali, idan ka zo ka haɗa mutane wanda yake so ya fahimci addininsa ƙarƙashin koyarwar addini, ƙarƙashin koyarwar Alƙur'ani, sai ka ɗauko At-Tahrir wa Tanwir na Ibn Ashur, kuma za ka bi wannan usulubin ko ina sai ka mai bayani a kansa, ba zai gane ba. Wannan shi ake cewa tafsirut tahlili. Ko ka ɗauko tafsirin wato Ibn Atiyya Al-Muharrar al-Wajiz, ka ce za ka bi usulubin Ibn Atiyya wajen yin bayani, kowace gaba da Ibn Atiyya ya yi ita ce za ka ma mutane tafsiri da ita, ba lallai ba ne a gane. To kula da usulubi yana da muhimmanci. To wannan kalar usulubi kenan. Akwai usulubi na biyu, shine at-tafsirul muqaran. Shi kuma nau'i ne wanda mai tafsiri zai haɗa maganganun duk da an ka yi a cikin aya. Wannan gaɓar an yi magana maganganu kamar guda biyar, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza. Ka haɗa waɗannan maganganun, sannan wataƙila ka bayyana wanda an rajih da marjuh. Shi ma wannan za ka ga ya fi daidai da ɗaliban ilimi, domin su suke buƙatar su san waɗannan ababen da za ka ambatowa, su san ya za su mayyaze tsakanin ƙauli rajih da ƙaul marjuh. Wancan da muka ambato, mafi yawan tafsirai sun fi rubutu a kansa, kamar irin tafasir da muka ambato, irin na su Ibn Atiyya Muharrar Wajiz, irin su Anwarut Tanzil na su Baidawi da sauran tafasir, galibi tafsir tahlili ne suke yi. To wannan an yi shi ne ga malamai waɗanda za su karantawa, su cira, su ainihin lakhasa abunda ya kamata su ɗiba domin su bayar ga mutanensu gwargwadon fahimtarsu. To shi kuma tafsirul muqaran da muke magana a kansa, shi ma da za ka duba haɗa maganganu, wataƙila akwai magana kala 10 a ciki. Mai sauraron ka sai ya rasa wacce zai ɗauka. To shi ma ya fi daidai da ɗaliban ilimi. Shi ma akwai littafai da suke taimakawa ga wanda yake so ya irin wannan usulubin, kamar Annukat wal Uyun na Mawardi, wanda zaka ga ya kawo aqwal ba tare da tarjihi ba, kamar irin tafsirin Ibn al-Jawzi Zadul Masir, shi ma usulubinsa kenan, zai kawo maka aqwal daban-daban da aka faɗi kowace gaɓa, kuma ba tare da ya yi tarjihi ba, saboda na malamai ne. Yanzu ya rage gare ka, daman ana tunanin kana tare da kayan aiki, ka san ƙawa'idu tafsir, ka san ƙawa'idu tarjih, don haka je ka yi aiki da su wajen ka yi mi ka bambance tsakanin ƙaulun rajih da marjuh. Wannan ke ƙara nuna maka ba na game garin mutane ba ne wannan usulubi. To sai usulubi na uku shine at-tafsirul mawdu'i. Shi kuma abin da ake cewa tafsirul mawdu'i shine bin usulubi na ɗaukan mawdu'i mu'ayyan, sai ka ɗauko ayoyin da suka bayani akan mawdu'in. Ba za ka bi tsarin ka ce ka yi tafsiri na Fatiha ka gama, ka shiga tafsirin Suratul Baqara, ka shiga tafsirin Ali Imran. A'a, magana ce kake so ka yi akan maudu'i akan sallah. Don haka ayoyin da suka magana akan sallah su ne za ka ɗaukowa ka yi bayanin su da bayanin da malamai suka yi a kansu. Don haka yanzu ayoyin da kaka buƙata irin su wasta'inu bis sabri was sala, da irin su wa aqimus salata wa atuz zaka, da sauran ayoyi masu bayani akan sallah, ko ina suke, su ne za ka haɗa ka yi bayani a kansu. Kana so ka yi bayani akan birrul walidain, kaga ayoyin da kake buƙata ba kowace aya kake buƙata ba, kana buƙatar ire-iren wato wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana. Misali, kana buƙatar irin su qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Kana buƙatar irin su wa wasainal insana biwalidayhi ihsana. Waɗannan ayoyin zaka taƙaita ne gare su domin ga maudu'in da kake hadafi a kansa, wanda shi ne kake son mutane su fahimta. Wannan shi ne tafsirin da ya fi kusa da wato game garin mutane, kuma ire-irensa ne mutane za su fi fahimta, ko kuma yana daga cikin kalar tafsirin da kowa zai iya fahimta, domin saƙo ne aka so a isar masa akan maudu'i mu'ayyan ƙarƙashin koyarwa ta Alƙur'ani. Wannan kenan. Shi ma wannan galibi wannan tafsirin ba a cika rubuce-rubuce a kansa ba, sai dai kasancewar an yi shi saboda malamin da zai yi. Akwai littafan da aka rubuta masu taimaka ma shi malamin da zai yi, kamar at-tafsirul mawdu'i na Dr. Mustapha Muslim. Wannan yana taimaka ma ne ya za ka haɗa ayoyin, ya kamata ka yi. Duk da akwai rubuce-rubuce kaɗan da aka yi game da wannan. Imam Sa'adi ma rahimahullahu ta'ala yana da rubutu da ya yi kan irin wannan ɓangare na tafsiri, wanda ya kira shi Taysirul Latifil Mannan. Taysirul Latifil Mannan. Wannan kusan za ka ga rubutu ne malam ya yi wanda tafsiri ne, amma kuma galibi maudu'i ne mu'ayyan. In ya gama da wannan maudu'i, sannan ya shiga wani maudu'i ya kawo ayoyin da suka magana a kansa. To wannan ma zai taimaka ma mai yin wannan usulubi na tafsiri. Daga cikin ababen da suke taimaka ma mai tafsiri ya yi tafsiri ingantacce, to shi ne bin waɗannan asalib. Akwai usulubi na ƙarshe, shi ne tafsirul ijmali. Shi kuma abin da ake ce ma tafsirul ijmali shi ne malami ya dunƙule ma'ana, ya faɗi saƙon da ayar take ɗauke da shi, wataƙila ya ƙara da fa'idodi da za a iya fahimta ko abun da ake iya fahimta ƙarƙashin waɗannan ayoyin. Za ka ga wataƙila aya ce mai tsayi, amma sai ya dunƙule saƙon kawai ya isa. Misali, ya ayyuhal ladhina amanu idza tadayantum bidainin, kaga aya ce wadda tafi kowace aya tsayi, amma maimakon ya bi ta tiryan tiryan sai ya faɗi bayanin saƙon. Madmunin saƙon shine Allah Maɗaukakin sarki yana kiran bayinsa masu imani akan in za su mu'amala ta wato bashi, To su yi rubutu, kuma cikin rubutun a saka adalci, kuma a sa shaidu, ko namiji biyu ko mace ɗaya da namiji, ko mace biyu da namiji ɗaya idan ba a samu maza biyu ba. Sai ya ɗauki wannan madmunin abun da ayat take so ta ce sai ya faɗi. Wataƙila ya ɗan faɗi wasu abubuwa da aka fahimta cikin ayat. Wannan shi ma za mu ga yana kusa da tafsiri wanda yake daidai da gama garin mutane, kuma ya fi kusa da wato abun da a hadafin masu tafsirin mu wanda suke so su yi na da'awa da kuma shiryar da mutane akan tafarki na Alƙur'ani mai girma. Su ma akwai tafasir da suke taimakawa akan wannan usulubi na wannan na tafsiri, irin wannan usulubi, kamar tafsiri na Imamu Sa'adi ɗin. Wannan tafsiri na Sa'adi dai da ka sani yana taimakawa sosai wajen tafsirul ijmali. Akwai irin tafsirin Abubakar Aljazairi rahimahullahu ta'ala, Aisarut Tafasir, shi ma za ka ga yana cire fawa'id, yana yin bayani akan tafsiri na ijmali. Akwai tafsirin Ibn Jarir Tabari, shi ma farkon tafsirin aya za ka ga ya ce alƙaulu fi ta'wili qawlihi ta'ala, sai ya kawo khulasa na saƙon da wannan ayat take isarwa. To shi ma wannan zai taimaka maka idan kana son kai wannan usulubi na tafsiri. To wanda zai yi tafsiri yana da kyau ya kalli usulubi, su wane ne ke gabansa, su wane ne yake yi ma tafsirin nan, menene ya fi daidai da su. Wannan shi ma zai taimaka masa ya yi tafsiri wanda ya kamata kuma wanda za a fahimta. Daga cikin abubuwa a gurguje na huɗu waɗanda suke taimakawa wajen mutum ya yi tafsiri ingantacce shine bin ƙa'idoji na tafsiri da ƙa'idoji na tarjihi. Akwai ƙawa'id na tafsiri waɗanda malamai suka tsara. Akwai ƙawa'id al-muta'alliqa bit tafsiri bil ma'thur, ƙa'idoji waɗanda suke da alaƙa da tafsiri bil ma'thur. Daga ciki shine tafsiri na salaf muqaddamun ala tafsiri ghairihim. In an zo ga tafsiri na salaf, ga tafsirin waɗanda ba su ba, za a gabatar da nasu. Akwai irin wato tafsiri, ƙa'ida ta tafsiri wadda take cewa alƙawlu alladhi tu'ayyiduhu ayatun qur'aniyya muqaddamun ala ghairihi. Maganar da alƙur'ani aka samu wata aya tana ƙarfafa wannan maganar, to shi ake gabatarwa. Malam ya ce kaza, wancan malam ya ce kaza, amma ga maganar da aka samu ayar Ƙur'ani tana ƙarfafawa, to shi ake gabatarwa. In kai amfani da wannan zai taimaka maka wajen tafsiri. Haka irin yin tafsiri ko kuma rinjayar da maganar da siyaƙi take ƙarfafawa, rinjayar da maganar da siyaƙi take ƙarfafawa. Wannan ya ce kaza, amma siyaƙin Ƙur'ani ga abun da yake ƙarfafawa. Misali, an samu maganganu guda biyu, wannan ga abun da ya faɗa, siyaƙin Ƙur'ani kuma baya bayani akan wannan, kwata-kwata ba shi a cikin siyaƙin ba. Wannan kuma ya faɗi abun da ya faɗi, kuma an samu siyaƙin Ƙur'ani lalle akan maganar ce ake. To ana gabatar da ma yu'ayyiduhu qara'inu siyaq, abunda ƙara'in na siyaƙi suke rinjayarwa shi ake gabatarwa. Haka irin alƙaulu bil istiqlal aula min alqawl bil idmar. A ce aya tana cin gashin kanta ya fi a ce akwai abun da an ka ɓoye. Misali, wa ja'a rabbuka Wal malaku saffan saffa. Wanda ya zo fassara wannan ayat sai ya ce ai akwai abun da an ka ɓoye, wa ja'a amru rabbika. Sai a ce maka ƙa'ida ta tafsiri tana cewa alƙawlu bil istiqlal aula min alqawl bil idmar. A ba aya ta ci gashin kanta ya fi ka ce akwai wani abu da aka ɓoye bai bayyana ba. Don me za ka kawo wannan? Inda Allah yana so ai da ya kawo shi. To ka san waɗannan ƙa'idoji na tafsiri kai aiki da su, ka san ƙa'idoji na tarjihi kai aiki da su. Misali irin at-ta'sis aula min at-ta'kid. Aya an samu ƙauli wanda yana nuna ta'kidi, wannan kuma ƙauli yana nuna ta'sisi. To ana gabatar da ƙauli da ya nuna ta'sisi. Misalin haka kamar zancen Allah Maɗaukakin sarki, was-sabiquna as-sabiqun. Wasu sun ce was-sabiqun ta farko da ta biyu duk abu guda ne, ta biyu tana ƙarfafa ta farko ne, ana nufin dai as-sabiqun as-sabiqun su ɗin ne dai as-sabiqun. To amma sai wasu suka ce a'a, ta'asisi ne, waccan ta biyu ma'anarta daban. As-sabiquna ana nufin nan fi duniya, waɗanda suka yi tsatsere suka yi aikin alkhairai a wannan ayat ta farko. As-sabiquna ta biyu kuma tana nuni akan cewa su ne waɗanda za su tsere ma kowa a lahira. Ma'ana as-sabiquna fid dunya humus sabiquna fil akhirah. Waɗanda suka yi rigangan suka yi ƙoƙari wajen musabaka wajen ayyukan alkhairai, to kuma su ne za su tsere ma mutane a lahira. Wannan shi aka ce mata asisi. Kenan as-sabiquna ta farko bayanin ta daban, na wato yin rigangan ne a duniya. As-sabiquna ta biyu kuma tana magana akan lahira. Ya fi duka a ce iri ɗaya ne. To akwai ire-iren wannan. Akwai ƙa'idoji wannan na tafsiri, su ma akwai littattafan da suke taimakawa domin sanin ƙawa'id na tafsiri ko ƙawa'id na tarjih. Kamar akwai littafin ƙawa'idut tafsir na Dr. Khalidu Saft. Wannan ya yi littafin sani akan ƙawa'id na tafsiri. Sannan akwai ƙawa'idut tarjihi inda al-mufassirin na Hussein al-Harbi. Shi kuma ya yi rubutunsa ne game da ƙa'idoji da za su taimaka mai tafsiri wajen yin tarjihi. Wannan suna cikin hanyoyi da suke taimaka ma mai tafsiri ya yi tafsiri ingantacce. Daga cikin hanyoyi wanda za mu tsaya a kansa kasancewar lokaci masu taimakawa shine mutum ya yi ƙoƙarin kuɓutar da tafsirinsa daga wato ƙissoshi da akhbar waɗanda ba su inganta ba. Mutum ya cika tafsirinsa da maganganu waɗanda ga maganganun manzo sallallahu alaihi wasallam ya basu, ga maganganun sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, wataƙila ma ga bayani na Ƙur'ani ƙarara ya fito, amma sai ya basu wai saboda mutane sun fi taruwa, saboda neman suna yake yi, kaga yana ɗauko maganganu waɗanda ba su inganta ba yana ɗora tafsiri a kansu. Waɗannan ƙissoshi da Isra'iliyat bai kamata mai tafsirin da yake so ya ingantaccen tafsiri ba ya wato koma gare su, ya kasance a kansu yake gina tafsirinsa. Kasancewar lokaci ya gabato, za mu dakata a nan. Abin da muka karanta daidai Allah ba mu ladashi, inda muka yi kuskure Allah ka yafe muna. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.